Abdullahi bawan Allah. So da duk wancan tankaɗan da Allah yi, ka gane ko? Duk wancan tankaɗan da Allah ya ƙare akan wa? Akan Abdullahi. Kuma ka ce Abdullahi ba mutumin kirki bane? Allah bai iya tankaɗe ba? Allah bai iya rerewa ba? Ka ce Allah bai iya zaɓe ba? Da ba ka ce Abdullahi ba ɗan aljanna ba ne? Allah bai iya zaɓe ba? Duk wannan tankaɗan da wannan hadisin da Muslim da Turmuzi suka kawo, ka ƙaryata? Yanzu na Aminatu ba ta ci wannan alfarmar ba? Yanzu na Aminatu ba ta samu wannan alfarmar ba? Ta haifi ɗan da ya fi kowa a dukkanin tsatsan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jerin kakanninsa. Wallahi tallahi babu kafiri kuma babu ɗan wuta. Wallahi babu kafiri, babu ɗan wuta, duk yan aljanna ne. Kuma duk mutumin da yake cewa iyayen annabi suna wato sabanin aljanna, to wallahi murtad. Hadisul qudsi Allah ya ce na haramta zalunci a kaina, ba zan yi ba, sannan kuma bayina kada ku yi zalunci, fala ta zalimu. To da in ka ce Allah zai sa su a wuta bai aiko musu da manzo ba, to ka ce Allah kenan yana zalunci. Kaga anan ka zalunci Allah. To da baka da tauhidi, baka san Allah ba, ka zalunci Allah. Allah baya yin haka. Allah adali ne, al'adilu, ba wanda ya fi Allah adalci. To da aka bai turo musu da manzo ba, shikenan aljanna za su shiga. Saboda me? Babu manzo, babu manzo. Kai, mu muna yin da'awa, har yanzu akwai ahlul fatra.
Har yanzu?
Na faɗa, eh, har yanzu.
Me ka dogara da shi?
Yawwa, akwai waɗanda a duniya har yanzu hujja bata same su ta musulunci ba. Zan baka misali da Tasade a Japan. Wasu mutane ne a cikin caves, cikin koguna suke rayuwa a Japan. Irin rayuwar da suke irin Stone Age, tun lokacin da ake komai na dutse.
Komai da dutse.
Eh, kujera dutse, gado dutse, cokali Komai na dutse ake a wancan shekarun, shekara 500,000 da suka wuce, Stone Age.
dutse.
To irin wannan ɗabi'a, al'adar har yau suke yi. Tasade suna nan a Japan.
Har yanzu?
Har yanzu. Ba san annabi ba, ba san Allah ba, ba san musulunci ba, ba saƙo. Ko yanzu suka mutu ahli fatra ne in ma baka sani ba. Ga su nan a Brazil, a Amazon, cikin jungle ɗin Amazon, jejin Amazon, ga su nan.
Kuma mu ma anan
Har yanzu ba wanda ya je kai musu kalma ta musulunci, irin wata kabila Hizkayana, ba wanda ya kai musu, irin su Ashanati, duk kabilu ne, ba wanda ya kai musu musulunci. Ba san annabi ba, ba su taba jin la ilaha illallah ba, su taba jin Allah ba, ba su taba jin Islam ba. Musulunci kashi 5 ne a 100 a South America. Ka je kai musu da'awa mana. Har yanzu ahlul fatarat ne, suna nan su ma.
Kamar yadda mu ma anan sai kaga an shiga wasu lungunan ko kan iyaka da ba a je ba, kamar yadda nake ganin su wannan babanci ne duk da wannan Adama aka
Ahlul fatra bayan ma waɗanda wato wahayi ya yankewa, a annabi ya tafi wani bai zo ba, waɗanda wahayi bai same su ba ma, sako bai same su ba, su ma ahlul fatarat ne. Kuma har yanzu akwai su. A je a yi musu wa'azi mana. A zo kan wannan kuna raba kan musulmi, ba daidai bane wannan. Iyayen annabi suna aljanna, iyayen annabi suna aljanna. A hujja ta biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai hadisi wanda Muslim da Tirmidhi suka rawaito. Manzo Allah ya ce ni zababbe ne, sallallahu alaihi wasallam. Ite ni zababbe ne, an zaɓe ni daga gidan Annabi Ibrahim, daga jikin Annabi Ismail, Banu Ma'is sama. Sannan aka zaɓe ni daga Banu Kinana, sannan aka zaɓe ni daga Banu Quraish, sannan aka zaɓe ni daga Banu Hashim, sannan aka ɗauke ni ni kaɗai. Wannan fa wata filta ce, wata rariya ce da take tankaɗewa, take rerewa, take tsefewa don a fitar da annabi ta iyaye nagari, a fitar da annabi ta salihan bayi, tun daga kan Annabi Adam. Allah ya rere Ƙabilu da Habilu, sai i fito da tsatsan annabi ta Shisu, Annabi Shitu kenan. Aka zo har kan Annabi Idrisa, aka zo har kan Annabi Nuhu. Da aka zo kan Annabi Nuhu, sai aka fidda kuma tsatsan annabi tawa ta Samu, ba ta Hamu da Yafizu ba, a ta Samu. Da aka fidda shi ta Samu, ya zo tsatsan, ya zo jikin Annabi Ibrahim. Daga cikin Annabi Ibrahim aka fitar shi ta hanyar Taruhu ɗan Nahuri, shi ne baban Annabi Ibrahim. Mutane suna cewa Azara. Za mu zo bayanin wannan.
Taruhu ɗan Nahuri shine baban Annabi Ibrahim, biological father, wanda ya haife shi. Shi Azara kanin ubansa ne, kanin uba ne. Ka gane ko? Baban Annabi Ibrahim ya mutu, Annabi Ibrahim yana ƙarami, sai Azara ya ɗauke shi, ɗan uwan babansa ne, amminsa ne. Shine yake ce masa abati, babana. In ka bi ma'anar baba, mariki, wan baba, kanin baba, ammi da sauransu. To da haka Azara ba shine baban Annabi Ibrahim ba. Wa qala Ibrahim li abihi Azara. Allah sai ya ce mun ka tuna ga ambato, sai Annabi Ibrahim ya ce babansa Azara. Baba anan ana nufin wa? Ana nufin amminsa ne shi ma anan. A je a duba, a yi karatu. Malam, na karanta tarihin salsalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu.
Nasabar manzon Allah, genealogy na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na karanta kakanni 44 daga Annabi Adam zuwa Hashim, dukkaninsu ba kafiri ba mushriki, wallahi malam. So da haka yazo Annabi Ibrahim dan Taruhu. Annabi Ibrahim kuma ya haifi Annabi Ismail. Annabi Ismail shi kuma ya haifi Kaidar. Kaidar dan Annabi Ismail shi ma ta jikinsa kuma aka taho har zuwa kan Banu Kinana. Daga Banu Kinana aka to har zuwa Banu Quraysh. Daga Banu Quraysh aka zo har zuwa Banu Hashim. Daga Banu Hashim aka to har zuwa wa? Har zuwa Abdul Muttalib. Daga Abdul Muttalib sai wa? Duk wannan tankaɗan na Allah me yake so ya nuna? A ƙarshe tankaɗan hasken akan waye sauka? Akan Sayyidina Abdullahi.
Kuma shine na ƙarshe.
La ilaha illallah, shine na ƙarshe, shine cikamakon haske na nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Duk haskensa sai da ya taɓa kakannin Annabi Sayyidina Abdullahi. Saboda haka shine tankaɗan ƙarshe. Aka rereye daga Banu Hashim, aka rereye aka turo Abdul Muttalib. Sannan kuma daga Abdul Muttalib sai wa? Abdullahi. Abdullahi, Abdullahi bawan Allah. So da duk wancan tankaɗan da Allah yi, ka gane ko? Duk wancan tankaɗan da Allah ya ƙare akan wa? Akan Abdullahi. Kuma ka ce Abdullahi ba mutumin kirki bane? Allah bai iya tankaɗe ba? Allah bai iya rerewa ba? Ka ce Allah bai iya zaɓe ba? Da ba ka ce Abdullahi ba ɗan aljanna ba ne? Allah bai iya zaɓe ba? Duk wannan tankaɗan da wannan hadisin da Muslim da Turmuzi suka kawo, ka ƙaryata? Allah bai iya tankaɗe ba? Allah bai iya rerewa ba? Har zo kan Abdullahi, Allah kuskure yayi? Shine Abul Rahamati, baban rahama, baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aminatu ita ce ummul rahamati, uwar rahama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shazali.
Na.
Nana Aminatu ta ɗauki cikin shugaba wata 9.
Na.
Medically, clinically, scientifically, biologically, physiologically, uwa mahaifiya idan ta ɗau cikin ɗa, abincinsa da nutrition da hormone ɗinsa na jiki da fluid ɗinsa na jiki da jininsa, blood na jiki, yana samu ne daga mahaifiyarsa ta hanyar umbilical cord, wannan zaren na cibiya.
Cibiya.
Ya haɗe da na uwa da na mahaifiya. Waɗannan abubuwan da na lissafa, abinci, jini, ruwa, hormone da komai da komai, kai har emotion, ka gane ko, na ɗa, duk ta nan yake samu daga mahaifiyarsa. Haka duk waɗannan abubuwan Annabi ya samu daga jikin Nana Aminatu: jininsa, abincinsa, emotion ɗinsa, hormone ɗinsa, da duk abin da ka sani na manzo Allah daga jikin Nana Aminatu ya taho. Bai taho ta hanyar ba daidai ba ya gina annabi da shi. Allah ya gina annabi da waɗannan abubuwan, zai taho ta hanyar ba daidai ba?
Channel ɗin mai kyau ne.
Haba malam, yanzu Nana Aminatu ba ta ci wannan alfarmar ba? Yanzu Nana Aminatu ba ta samu wannan alfarmar ba? Ta haifi ɗan da ya fi kowa, ita kuma ita ce tafi kowa, ita ce tafi kowa. Ta haifi ɗan da ya fi kowa kuma tana tare da ɗanta, mahaifinsa ma yana tare da ɗansa. Kai, Annabi Yusuf da bai kai Annabi daraja ba, da mahaifiyarsa ta rasu kafin risalarsa, zuwa yake kabarinta su gana. Annabi Yusuf su yi magana su gana. Balantana manzon Allah, sau nawa yana zuwa kabarinta su gana a abuwa? Sau nawa?
Kuma ni'ima ta Ubangiji.
Sabon shaida ne, yana ce mun zai je uzuri, zai je gun mahaifiyarsa. Ba wanda ifita daraja. Ummul Rahamatu ce, Ummul Rahamatu ce. So da haka a dukkanin tsatsan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jerin kakanninsa, wallahi tallahi babu kafiri kuma babu dan wuta. Wallahi babu kafiri, babu dan wuta, duk yan aljanna ne, duk yan aljanna ne. Kuma kunna mu'azzibi da ta shafe komai, kuma aya ce muhakamat, aya ce bayyananniya, ba wani tawili da zaka yi.
Wato
Aya ce mu bayyana, ba wani istinbadi, ba wani tawili da zaka yi, gatanan tar. Wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Simple. Ba ma azabtawa sai mun aiko da manzo. Uzuri
Na Ubangiji.
Mun tambaye ka, gaya mana manzon da aka aiko musu. Mun tambaye ka, gaya mana gunkin da suke bautawa. Ba ka iya ba da wannan ansa ba.
Tun daga shi har
Kuma aya ta zo ta karo, hadisi ya zo ya karo da aya. Kaga ba annabi ne ya faɗa ba, tunda wa ma yantiqu anil hawa, baya faɗan san rai, in huwa illa wahayu ha, sai face wahayi da aka yi masa. Allah mu shadidul quwa, Jibril ne ya koyar da shi. Baya faɗan san rai. Duk abin da annabi ya faɗa, wallahi tallahi Allah ne ya faɗa, Allah ne ya sa shi ya faɗa. Baya yin kuskure, bai taɓa yin kuskure ba. Ana ji wani ma yana cewa wai annabi ya ce ai kilili, kuma ba abin bai yiwu ba, kuma wannan wai annabi yayi wai yayi kuskure, wai yayi laifi. Kai ka ji, manzon Allah bai taɓa yin laifi ba. Kuma idan hadisin kilili ma ya tabbata, ka gane ko, wannan ba laifi bane. Allah misali, yin laifi fa, kai wa Allah laifi shine laifi. Manzon Allah bai taɓa yi ba, bai taɓa yi ba, manzon Allah bai taɓa yi ba, sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka abinda muke so mu gaya mutane, wallahi iyayen annabi yan aljanna ne, iyayen annabi suna aljanna. Kuma duk mutumin da yake cewa iyayen annabi suna wato sabanin aljanna, to wallahi murtad ne, kuma fasiki ne, kuma dan ta'adda ne, kuma zindiki ne, kuma mulhidi ne. To ta ɗauko blasphemy law, ta ɗauko blasphemy law, dokar ɓatanci, ta aiwata a Sokoto, garin Usman Dan Fodiyo mujaddadi ake yin wannan ɓarnar. Wallahi gwamnan Sokoto, ina kira a gare ka, ka ɗau mataki. Wannan mugunya ce da ba ta ambaliya daga Sokoto ta mamaye Najeriya har ma duniya, taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan fa wannan taɓar gazar akan iyayen annabi fa, sai da fa kuma izagayo wai zo wai akan tawassuli yake magana. Tawassuli, wallahi malam Shazali, wallahi ni ina tawassuli ba ma da annabi ba. Kaga ina tawassuli da Sayyidina Abubakar, ina tawassuli da Sayyidina Ali, ina tawassuli da Sayyidina Umar, ina tawassuli da Sayyidina Usman, ina tawassuli da Nana Fadima, ina tawassuli da Sayyidina Hassan da Hussein, ƴaƴan Fadima, ina tawassuli da Nana Aisha, ina tawassuli da Nana Khadija. Kuma duk buƙata tana biya. Ko baka saka zo ka ce min ni na yi shirka ba, domin ta hannunsu nake so Allah ya mun. Kuma waɗannan da lissafa sun fi aiki na ma, ba ma fa annabi ba, waɗannan sun fi aiki na, ayyukan nawa da nake wai kai tawassuli da aikin ka. Ina aikin yake? Ya cika da riya, ya cika da yaudara, ya cika da ƙarya, ya cika da san zuciya. Ina aikin yake? Ni waɗannan sun fi ayyuka na, ballantana fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yin tawassuli da annabi laifi ne? A Bulugul Maram na karanta Sayyidina Umar, Allah ya yarda da shi, yayi tawassuli da Abbas, Sayyidina Abbas, bafan manzon Allah, lokacin da aka ɗauke ruwa, an yi fari a Madina. Sai na Umar ya ce ina ni tawassuli bi ammi nabiyina Abbasin, mun kasance muna yin tawassuli da ammin annabin mu Abbas, kuma Allah ya kawo ruwa. Abbas dan uwan baban annabi fa, ba ma annabi ba. Kuma jibon da yake tawassuli da shi sai na Umar. Kafirci yi sai na Umar, kafirci yi da ya tawassuli da Abbas? Sai su ce maka wai ai shi Abbas yana raye, shi kuma annabi ai baya duniya, saboda haka ana tawassuli ne da wanda yake raye. Wa ya gaya maka annabi baya nan? Wa ya gaya maka? Baka san shi bane. Annabi cewa ya alaihi salatu wasalam, duk mutumin da ya min salati, duk wanda ya min salati, mala'ika su kutun ne akan kabari na, sai an dawo min da ruhi na, Ya karanta min wani dan wani jikan wani ya maka salati, kuma sai na mayan masa. Ka gaya min, duk sakan ɗaya mutum nawa ne suke wa Annabi salati a duniya? Da mutane da aljanu da ƙwari da tsuntsaye da mahalittin ruwa da mala'iku da da ba sani ba, duk sakan ɗaya musulmi sun fi miliyan biliyan 2 a duniya, biliyan 2. To ko biliyan 1 ne suke wa Annabi salati a kullum, yaya duk sakan ɗaya ko kafin sakan sai an wa Annabi salati? Kaga ruhinsa yana tare da shi kenan dindindin a cikin kabarinsa. Kuma ka Annabi yana nan, ba ya mutu ba ne kamar ni ko kai in mun mutu. A'a, shi wafati yayi, ba iri na ba ne, ba irin ka ba. Kususiyarsa ce wannan, ba iri na ba ne, ba irin ka ba. Yana Allah cewa warrafa ana laka zikira, za mu ɗaukaka ambatanka, ma'ana har tashin kiyama. Shine kullum zaka yi an ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Gashi nan salati sama da 4,000 iri daban-daban bayan Ibrahimiya, sama da 4,000 da wani abu ana wa Annabi duk sakan ɗaya. Saboda haka yana raye a cikin kabarinsa. Saboda haka Annabi ba ya mutu ba ne. Saboda haka an kai tawassali da shi yayi. Muna tawassali, Allah kai mana dan isar manzon Allah a gunka.
Dama malaman da suke kamar magana akan wannan hadisi ko suka kafe a kansu suna kallon cewa wai kamar wani ilimi ne ko ilimi ne wanda ba kowa ne tunani ko ƙarfin iliminsa ya kai ga wannan ba. Shin wani ilimi ne kai mala a nazarinka a ɓoyayye a bayan wannan hadisin wanda ba kowa ne?
Shazali, hadisan mustashriqun suna nan a cikin hadisai da yawa. Mustashriqun.
Shi wannan wani irin?
Wallahi orientalist wanda suka kirkiro hadisi suka zuba na ƙarya don a taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, don a taɓa mutuncin iyayensa. Ina gaya maka, mustashriqun, hadisai mustashriqun suna nan. Kwanakin baya, ina jin za a yi wajen shekara guda, gwamnatin Saudiya sanin irin waɗannan hadisan ta ce za ta kira taron duniya na muhaddisun, masana hadisi, a zo a ciccire waɗannan hadisan daga cikin Muslim, daga cikin sahihain gaba ɗaya ma, a ciccire irin waɗannan hadisan. Saudi Arabia ta kira wannan taron, ba san abin da shirin ta da zancen ba. Ina gaya maka wannan magana. Hadisi akwai kuma sunna, amma an yi ciki, an yi ta'addanci a ciki. So da haka wannan kuma abin da ake kawowa, wallahi sama da shekara 1978 ina koyarwa a Islamiyya, Madrasatu Shak Isa Mandawari, ina koyarwa a Islamiyya 1978. Tun wancan lokacin muka ji irin waɗannan abu 78. Ba na wani sabo mu a gunmu wannan abun, ko mun sami istiqama a kai, mun sami istiqama, mun sami mafita a kai. Ba daga Annabi ba ne.
Kusan shekaru 40.
Ba daga Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam, ba daga Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. To da ka a hankali, wallahi wannan musifa ce, wannan mugunya ce, wannan bala'i ne, wannan tabewa ce. Ba mu zauna lafiya ba idan ana irin wannan.
Sai malaman da suke ɗorawa ko suna kamar
Ka ce wai da ai tawassuli da Annabi, wai gwanda ai da bola. Haka fa ya faɗa. Bola fa, rubbish, waste, bola, trash. Haka fa ya faɗa. Da kai tawassuli da Annabi, wai gwanda kai da bolar kasuwa. Haka fa ya faɗa. Yana haɗa Annabi kenan da wancan abun. Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi, wa iyazu billahi. Wani irin addini ne wannan? Wani irin addini ne wannan? Ko kai yanzu na haɗa ka da bola, ya zaka gani? Bare khairu halqillahi, shugaban halitta, shugaban kowa, ka haɗa shi da wannan abu. Wallahi kamata ya ɗauko dokar ɓatanci a aiwatar a kansa. Dokar ɓatanci ya kamata gwamnatin Sokoto ta ɗauko ta aiwata a. To shikenan, Kiristoci waɗanda su ma ba daidai ba ne suke zuwa suke taɓa Annabi alaihi salatu wasalam, ran mu yake ɓaci, su da ba san shi ba ma ake cewa a aiwatar musu da wancan doka. Ballantana kai, ballantana kai. Mul aya ɗaya ta Qur'ani ta fi hadisi guda 1000. Hadisi fa nagari fa, ingantacce nake ga maka, ingantaccen hadisi. Aya ɗaya ta Qur'ani ta fi hadisi 1000. So da kawo makon namu azumi na ta fi hadisai 1000. Hadisi kuma ko mai rauni ne ya fi maganan malamai 1000. Hawan hawa ne. Saboda addini ba abun wasa ba ne.
Ban sani ba ko akwai wani abu da baka kake da saƙo akan wannan, duk da na ga malaman da suke magana wani hadisi suna ɗauko maganganu irin na malamai kamar su marigayi Albani da wasu, suna kafa hujja da su, sai su ɗora a matsayin hujja ko ingancin hadisin.
Hujja, aya, hadisi shine hujja, ba magana wani ba. Ina hadisi yake ingantacce ne? To shikenan, gashi wancan hadisin da na ɗauko na Turmuzi da Ahmad akan zaɓin da Allah yi wa Annabi, kakanninsa da iyayensa, ingantacce ne.
Amma wannan na magana
Kaga ya ƙaryata, ya ce Allah bai iya zaɓi ba, bai iya zaɓa tunda ya zaɓa Abdullahi a matsayin baban Annabi, bai iya zaɓi ba. Ya ƙaryata wancan hadisin. Sannan ya ƙaryata wa makun namu azubina, aya ce ta Qur'ani, aya ce ta Qur'ani, ya ƙaryata. Kai, su fa ahlul baiti tsarkakakku ne. Inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa ahlul baiti wai dahirukum ta dahira. Shi nufin Allah ma ya tafi da ƙazanta daga ahlul baiti, ya tafi da ƙazanta, tsarkakakku ne. Bare waɗannan su ne iyaye, su ne kakanni na gidan Annabi, jinin Annabi, nasabar Annabi. Kawai ka ɗauko hadisi vague, ambiguous, hadisin da ma'anarsa take wato a ɓoye, mutashabihi, hadisi mutashabihi, kawai ka kafe a kansa. Subhanallahi, subhanallahi. Allah ya mana tsari da irin wannan, Allah ya mana tsari.
Akar makalla, ina aka kwana a Gabas ta Tsakiya ne, wannan fafatawa da ake tsakanin giwaye guda biyu?